Daga cikin fa'idojin Ayatul Kursiyu da za mu yi bayani yau ya haɗa da duk wanda yake neman jalabi, ma'ana yake neman buɗi na arziki, da kuma dafa'i, yake neman tunkuɗe makirce-makirce da sharrukan maƙiya. Sannan idan akwai sihiri a jikin mutum yana son ya ɓata wannan sihiri, ko akwai jifa ko wani makaru yana son ya lalata wannan makaru, to tabbas wannan bidiyo da za mu yi bayani na fa'idojin wato Ayatul Kursiyu yana da muhimmanci ka saurare ta tun daga farko har zuwa ƙarshe.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in wa sallallahu ala nabiyyina al-karim wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau muna ɗauke ne da fa'idoji da asrar na Ayatul Kursi. Alal haƙiƙa Ayatul Kursi tana da asrar masu ɗimbin yawa da fa'idoji wanda malamai masana suka yi bayani a kanta. Tana da abubuwa na ban mamaki. Daga cikin fa'idojin Ayatul Kursiyu da za mu yi bayani yau ya haɗa da duk wanda yake neman jalabi, ma'ana yake neman buɗi na arziki, da kuma dafa'i, yake neman tunkuɗe makirce-makirce da sharrukan maƙiya. Sannan idan akwai sihiri a jikin mutum yana son ya ɓata wannan sihiri, ko akwai jifa ko wani makaru yana son ya lalata wannan makaru, to tabbas wannan bidiyo da za mu yi bayani na fa'idojin wato Ayatul Kursiyu yana da muhimmanci ka saurare ta tun daga farko har zuwa ƙarshe domin fa'idantuwa da wannan wato asrar da za mu yi bayani. Kafin mu shiga bayanin gadan-gadan, muna roƙon arzikin masu bibiyanmu idan ba su danna mana subscribe ba, su danna alaman subscribe da alaman ƙararrawa, hakan zai sa su riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilmantarwa da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana like domin hakan na ƙarfafa mu. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin. Kamar yadda muka yi bayani, yana daga cikin fa'idojin Ayatul Kursiyu idan mutum na neman biyan buƙata ko buɗi na arziki ko neman kariya ko kuma lalata sihiri. A yau zan ba da sirrin nafila ce da ake yi da Ayatul Kursiyu domin samun wa'innan abubuwan da muka ambata. Duk wanda yake son ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan da muka ambata, to abin da ya dace ya yi shi ne a daren Laraba, wato irin yau kenan da daddare, ana gobe Laraba kenan, tun daga misalin ƙarfe 10 na dare har zuwa 3 na dare za ka iya yin wannan aikin da za mu yi bayani yanzu. Nafila ake yi raka'a biyu. A cikin kowane raka'a za ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 33. Ma'ana a raka'an farko bayan ka yi karatun Fatiha sai ka kawo Ayatul Kursiyu ƙafa 33. A raka'a na biyu bayan ka yi karatun Fatiha sai ka kawo Ayatul Kursiyu shi ma ƙafa 33. Idan ka sallame daga wannan sallah ɗin na nafila, sai ka zauna ka yi karatun Ayatul Kursiyu cikin natsuwa da kuma ƙira'a kyakkyawa, sai ka karanta wato Ayatul Kursiyu shi ma 84. Idan ka gama sai ka roƙi Allah buƙatanka. Kuma kamar yadda na yi bayani, idan buɗi kake nema, idan kai wannan nafilan za ka samu. Idan kana samun jinkiri ne wajen ijaba, biyan buƙata, in ka roƙi Allah, tabbas in kai wannan aikin za ka daina samun wato jinkirin ijaba. Idan kana fama da sihiri ne, to wannan sihirin zai lallace. Idan kuma kana fama da wani jifa ne ko wani iska da yake jikinka, dama ita Ayatul Kursi ta yi fice a wajen lalata sihiri da koran iska daga cikin ɗan adam da abin da ya shafi maita. A nafilan nan za ka ganta ga ta sassauƙa, amma fa sai ka daure saboda girmanta, don me za ka iya jin kasala, za ka iya jin baka son ka yi da sauransu. Amma tabbas in ka yi wa'innan buƙatoci za ka samu biyan su da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Babu laifi kai ta maimaita kowane Laraba Domin ƙara samun natija da kuma nasara akan abubuwa da ka sa gaba. Da fatan kun ji daɗin wannan shirin. Idan kun ji daɗi, ku danna mana like, sannan ku sanya mu a cikin addu'o'inku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.